Duk wanda yake fama da matsala ta hawan jini ko matsalar diabetes, ciwon shuga, wanda ya yi sanadiyyar rashin sha'awa ko raunin mazakuta, to wannan fa'idar ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ita. Kai ko da baka da waɗannan abubuwan, ka yi amfani da wannan fa'idar, insha Allahu ɓangaren rauni ko rashin sha'awa ko saurin kawowa, za ka samu waraka da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta diabetes type 2, suna fama da rauni da rashin ƙarfi na mazakuta, da kuma 'yan uwa da suke fama da matsala ta hawan jini, su ma suna samun wannan matsala ta rauni. Domin sanin alaƙar ciwon shuga ko hawan jini da raunin mazakuta, akwai bayani da na cikakke, za ku iya duba shafinmu na yanar gizo na www.maijalalain.com domin karanta wannan bayani baki ɗaya. Amma a nan za mu yi bayani na magani da mutum zai haɗa domin ya samu waraka daga wannan matsala. Abubuwan da za ka buƙata abubuwa ne guda biyu masu sauƙin samu. Abu na farko shine za ka samo kanumfari, sannan abu na biyu za ka samo garin goruba, goruba dai wacce aka sani. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne za ka samu. Da farko za ka samo kanumfari kamar cokali 3, za ka dake shi ya zama gari. Sannan ka samo garin goruba kamar cokali 10, sai ka haɗe su guri ɗaya ka gauraya. Yanda ake amfani da shi shine ana ɗiban cikin babban cokali, sai a sa ruwa kofi 2, sai a tafasa, ya tafasa sosai, a sauke, sai a tace, sai a adana shi, a sha kofi 1 da safe kafin a karya, sannan da daddare in ka ci abinci ka sha kofi 1. Wannan haɗin a yi shi sati 2, insha Allah in kana fama da matsala ta raunin mazakuta ko rashin ƙarfi sanadiyar hawan jini ko ciwon shuga, in kai amfani da wannan fa'ida, insha Allah kafin sati 2 za ka fahimci yadda za ka samu ci gaba, za kuma ka samu waraka da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, ga waɗanda suke buƙatar magani wanda za a yi jima'i sau 3, da zarar ka kawo gaban ba zai kwanta ba, ba za ka gaji ba, domin yana magance matsala ta tsinkewar mani, ko da mutum tsinkewar sperm ne da shi ko ƙarancin sperm, wanda idan ka kawo sai kai kwana 2 ko ka ɗau lokaci baka ji wata sha'awa ba. Insha Allah fa'idar da zamu kawo ta gaba, idan mutum ya haɗa ta yi amfani da ita ɓangaren rashin iya jima'i sau 2 ko sau 3, insha Allah zai samu waraka daga wannan. Saboda haka ku kasance da wannan tasha mai albarka ta hanyar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin wannan shi zai bada damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan fa'ida. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Masu buƙatar shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.